Na ce to garin Kura mun tashi da wani ibtila'i na fashewar a gine-gine da Allah ya jarabe mu da su a wannan ruwan da aka gabatar na wannan rana. Wannan shine irin ibtila'in da ya faɗa mana.
Facebook ma abin ne ma ya.
Hamza, haka al'amari ya kasance.
Nan. Da yawa wallahi. Shago ɗakin jan fashin. Kuna cikin Allah ya kare ba haka te ba haka ta faɗo. Gambu yake buɗo. Yadda ta faɗi. Haka muna kira ga manyan 'yan siyasunmu da kuma masu kuɗi. Wannan gurin abin da ya faru shine taimako mafi inganci da ya kamata al'umma a ce sun fito sun yi a taimaka. So wannan gida shi gaba ɗaya ma ya rushe. Ba su da wurin da za su zauna gaba ɗaya. Ɗaki ɗaya ne ya rage. Kuma gidan malam ne mai ba da sallah a masallacin Hamsu Salawatu da ke garin Kura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine gidansa gaba ɗaya, gidan ɗaki ɗaya ne, kuma ko ɗakin kowane lokaci yana iya taɓuwa, yana iya rushewa. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ba su abin da za su maye gurbin wannan ibtila'i da ya faɗa musu. Dukkanin ƙananun ƙananun gidaje a su ma duk sun shafa. Idan akwai hanyar da ya kamata a ce al'umma sun fito suna taimako, to wannan hanyar ce. So muna kira ga masu kuɗi da su ji tsoron Allah su taimaka wa waɗannan talakawa da Allah ya jarabta da ibtila'i na faɗuwar gine-gine da iska da aka yi a garin Kura da ke Kwatarkwashi, Zamfara State, Bungudu Local Government. Wa furo? Daga so inda Allah ya kawo taƙaita wannan matsala, babu inda rai ya salwanta daga ciki ko jimuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yi wa waɗannan mutanen mafita ta alkhairi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanga kwanan daga ina ya faɗo? Ko nan gidan ne? Eh? Inna lillahi wa inna. Shi wancan ma gidan shi gaba ɗaya ya kware, Malam Sani. Ɗaki guda ne ko shi rushewa zai. Bello. Nan shi nan ba. Hili ne wallahi shi. Tijjani, me ya faru? Kai, to a lissafin da muka yi dai gidan da ya rushe cikin garin Kura ma ya 30. So har yanzu dai muna kira da Allah a taimaka, duk wanda ya ga saƙon bidiyon mu, so da ya taimaka, in ma ɗan siyasa ne, in ma waye dai, duk abin da ya sawwaƙa, buhu ɗaya, buhu biyu, tiya ma ta siminti, don Allah a taimaka ma waɗannan gajiyayyu waɗanda Allah ya sa wannan ibtila'i ya faɗa musu na rushewar gidaje. Subhanallahi. Wannan gida da kuke gani gaba ɗaya shi ma gidan ya tashi duka. Ɗaki ko guda babu. Kuma wannan bawan Allah da kuke gani, wallahi sai a hankali, baya da shi. 'Yan buge-buge ne kawai na rayuwa. Yanzu kwanon ne nan aka tattaro aka jeho shi nan. Kwanon wannan gidan shi ne ya dawo nan. So muna roƙo da kira ga magabatanmu, ga 'yan siyasar dai da muke ta ƙoƙari muka ce muna kira da su taimaka mana cikin wannan ibtila'i da ya faru da mu a cikin garin Kura da irin lalurar da take ciki. Da Allah a taimaka da duk abin da ya sawwaƙa. Wannan shine gidan da muke magana wanda gaba ɗaya gidan ya kware. So muna kira Har yanzu muna kira da Allah da a taimaka muna da abin da ya sawwaƙa ga wannan gwamnati mai ci yanzu da ma duk wani ɗan siyasa da kuma wani gaba ɗaya. Gaba ɗaya halin da ake ciki kenan. Subhanallahi. So nan bayan gidan ne da ke cikin inda gaba ɗaya komai ya rushe a awar. Gaba ɗaya gidan shine wanda kwanon ya rushe, aka kwashe gidan gaba ɗaya. Subhanallahi. Musa, an taɓa Musa?
To ai ban gani ba nan gidan Malam.